Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu na yau. Adeshina ya ce yadda ƙudan zuma ke bin zuma haka jama'a ke bin shugaba Buhari. A ɓangaren kasuwanci da hada-hadar kuɗaɗe kuwa, darajar naira ta sake faɗuwa a hukumance. 'Yan bindiga sun sace 'ya'ya da hadiman sarki a jihar Kwara. A labarin ƙetare kuwa, Saudiya ta ce da gaske suke kan sasantawa da Iran. Sai kuma a fagen tamola, inda za mu kawo muku rahoton da ke cewa a yanzu haka babu kamar Benzema a nahiyar Turai. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu wadda ni Suleiman Hassan zan karanto muku a yau. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Femi Adesina ya misalta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da cewa ɗan siyasa ne da yake da farin jini wanda ta kai ga 'yan ƙasar nan na bin shi kamar yadda ƙudan zuma ke bin zuma domin so da ƙauna, wadda kusan a tarihin ƙasar nan a iya cewa ba wani ɗan siyasa da ke a raye ko wadda ya mutu da yake da irin wannan farin jini. Kakakin ya yi wa shugaban wannan koɗa da yabo ne a wata maƙala da ya rubuta wadda ya saba yi a duk mako, wadda kuma kamar maimaici ne na irin kalaman da mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya yi a lokacin da yake jawabi ga jami'an diflomasiya a ofishin jakadancin Najeriya a birnin London a makon da ya gabata. Adeshina ya ce yadda mutane ke tururuwa domin halartar duk inda shugaba Buhari yake, ko fitattun 'yan siyasa irin su Dr. Nnamdi Azikiwe da Chief Obafemi Awolowo da Malam Aminu Kano ba su kai shi ba, duk kuwa da cewa shugabanni ne da suka yi farin jini tare da bautawa Najeriya da suke da magoya baya da har yanzu ake martaba su. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC a Najeriya ta ce ta ɓullo da wani sabon salon daƙile ayyukan rashawa inda za ta fi mayar da hankali kan rigakafin daƙile kaifin ko kuma laifin kafin a aikata shi. A cewar shugaban EFCC Abdulrashid Bawa, daga yanzu hukumar za ta fi mayar da hankali ne wajen haɗa kai da abokan hulɗarta musamman na ƙasashen waje domin yaƙi da ayyukan rashawa. Da yake magana a yayin taron ƙaddamar da sabon tsarin aikin a Abuja, Abdulrashid Bawa ya ce sabon tsarin na 2021 zuwa 2025 an ciro shi ne daga kundin muradai na EFCC na shekarar 2013 zuwa 2018. A watan Yulin shekarar 2021 nan ne dai EFCC ta ƙaddamar da wata manhaja da za ta baiwa 'yan ƙasa damar ɗaukan hotuna na abubuwan da ake yi ko wuraren da ake aikata laifuka da zimmar miƙa mata bayanan. Hukumar UNICEF ta shaida cewa mutum 3 daga cikin 5 na 'yan Najeriya ba sa samun dama ko kuma wajen wanke hannu a gidajensu domin kare kai daga yaɗuwar cututtuka. A wani sabon rahoto da ta fitar kan ranar tsaftar hannu ta duniya, UNICEF ta ce iyalai da dama da al'umma na fuskantar barazanar kamuwa da cututtuka musamman ƙananan yara. Wanke hannu dai na taimakawa wajen tsaftar hannu da yaƙi da cututtuka irin su annobar corona. UNICEF ta ce duk da wannan buƙata, kashi 16 cikin 100 na 'yan Najeriya ke samun damar wajen wanke hannu a gidajensu. Hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya na kira ga gwamnatoci da su zage damtse wajen tabbatar da tsafta don yaƙar cututtuka da rashin tsafta ke haifarwa. To idan muka leƙa kasuwar ko kuma ɓangaren kasuwanci da hada-hadar kuɗaɗe kuwa, darajar Naira ta sake faɗuwa a hukumance da kashi 1.68 cikin 100 kan dalar Amurka a Najeriya. A ranar Alhamis dai an soma sayar da dalar Naira 400 da kwabo 15 a kan dalar Amurka guda, amma kafin tashi kasuwar kuɗi ya kai Naira 422 da kwabo 7 a kan dala guda. Wannan na zuwa ne bayan ranar Laraba an siyar da dalar tsakanin Naira 415 da kwabo 10 zuwa Naira 414 da kwabo 30 a kan dala guda.
A kasuwannin bayan fage kuwa an sayar da dalar a tsakanin Naira 565 zuwa 570. Sai dai babban bankin Najeriya na CBN yana cewa har yanzu zai ke sayar da dalar ce a kan Naira 410 da kwabo 91. A watan Yulin wannan shekara dai bankin CBN ya daina sayar wa 'yan canji dala a wani mataki na daƙile yadda ake harkar ta haramtacciyar hanya. Majalisar Dattawa a ranar Talata ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta ayyana dokar ta ɓaci kan lalacewar titunan tarayya a ƙasar nan. Ta kuma buƙaci ma'aikatar kuɗi da ta saki isassun kuɗaɗe ga hukumar kula da hanyoyi ta tarayya don gyaran gaggawa akan dukkanin hanyoyin tarayya na ƙasar nan. Wannan kira dai ya biyo bayan amincewa ne da kundin da Sanata Gamshon Basi ya yi, wadda ya ce rashin isassun kuɗaɗe da rashin kulawar hanyoyi a Najeriya ya haifar da mummunan yanayin hanyoyin da ke janyo hatsira da kashe rayuka da kuma ɓarnatar da dukiyoyin al'umma a ƙasar nan. Gwamnatin tarayya ta ayyana Talata 19 ga watan Oktoba a matsayin ranar hutu ga ma'aikata domin tunawa da ranar haihuwar Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam. Ministan harkokin cikin gida Rauf Aregbesola shine ya bayyana hakan a madadin gwamnatin tarayya. Cikin wata sanarwa daga ma'aikatar harkokin cikin gida, ministan ya taya al'ummar musulmi murnar zagayowar ranar ta Maulidi. Da yawa daga cikin musulmai a faɗin duniya dai sun ɗauki ranar ta 12 ga watan Rabiul Awwal na kalandar musulunci a matsayin ranar da aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam a garin Makka da ke ƙasar Saudiya. Wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da tagwayen mata 'ya'yan wani basarake a jihar Kwara, Oba Samuel Adelodun. Haka zalika maharan sun yi awon gaba da masu yi masa hidima uku kamar yadda kakakin 'yan sandan jihar Kwara Okansanmi Ajayi ya tabbatar a ranar Juma'a. Ya bayyana waɗanda aka sace ɗin a matsayin direban sarkin mai suna Kulle da mai tsaron lafiyarsa Lawrence Abiodun da kuma 'yar aikin gidan Bukunmi Akambi. Rahotanni sun ambato basaraken da ke ƙaramar hukumar Ekiti yana cewa an sace 'ya'yan nasa ne a ranar Alhamis. A cewar Mr. Ajayi, mutanen na kan hanyarsu ne ta zuwa Obo a Yangulle kafin 'yan bindigar suka ɗauke su. A labarin ƙetare kuwa, Saudiya ta ce da gaske take game da tattaunawa da take yi da Iran, wadda ita ce babbar abokiyar gabarta a yankin. Ministan harkokin wajen Saudiya Yarima Faisal bin Farhan Al Saud ya faɗa wa jaridar Financial Times cewa akwai fahimtar juna da tattaunawar da suka yi karo na huɗu kuma ta yi tasiri. Bambance-bambancen da ke tsakanin Saudiya wadda galibin 'yan ƙasar 'yan Sunni ne da kuma Iran wadda 'yan Shi'a suka fi rinjaye su ne ke hura wutar rikici da ake fama da shi a yankin na tsawon shekaru. Masu sharhi sun ce tattaunawar neman sulhun ta baya-bayan nan a tsakaninsu ta nuna cewa ƙasashen a shirye suke su kawo ƙarshen tashin hankali a yankin. A wani labarin ƙetaren na daban kuwa, dakaru na musamman a Afirka ta Kudu sun kuɓutar da wasu ministocin gwamnati biyu da wani mataimakin minista da tsofaffin mayaka da suka yi gwagwarmayar kawar da wariyar launin fata suka yi garkuwa da su. Waɗanda ake zargin na neman a biya su diyya ne game da rawar da suka ce 'yan siyasar sun taka a wariyar launin fata. Tsaffin mayaƙan da suka fito daga wani reshe na sojojin jam'iyyar ANC da aka rusa sun tattauna da ministar tsaro ta Afirka ta Kudu Thandi Modise da wani minista a fadar shugaban ƙasa a wani otel da ke kusa da Pretoria. Rahotanni dai na cewa tsaffin mayaƙan da ake kira da Liberation Struggle War Veterans sun buƙaci a biya su diyyar dala 280,000 da inshorar gida da kuma ta lafiya ga iyalansu. Sun hana ministocin barin wurin ne bayan da suka kasa cimma matsaya a tattaunawar tasu. 'Yan sanda sun ce an kama mutanen sama da 50 bayan da aka kasa samun nasara a tattaunawar neman sakin waɗanda ake garkuwa da su ɗin. To a fagen tamola kuwa, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Karim Benzema ya zira ƙwallo 9 a raga a La Liga. Yana gaban Haaland da Lewandowski da suka ci 7-7 kowanne a Bundesliga. Ɗan ƙwallon tawagar Faransan dai ya sa ƙwazo a bana da ke sake fitowa da kansa kan zira ƙwallaye a raga tunda aka fara kakar bana, saboda kawo yanzu ya ci ƙwallaye 9 bayan buga wasannin mako na 8 a La Liga, da hakan ya sa shi ne kan gaba a zira ƙwallaye a raga a manyan gasar nahiyar Turai biyar.
Cikin gasar Ingila da Jamus da Italiya da kuma Faransa babu ɗan wasan da ya ci ƙwallaye da yawa kamar Benzema, sannan waɗanda ke biye da shi sun haɗa da Haaland da kuma Lewandowski da kowanne ya ci bakwai-bakwai a Bundesliga. Shi kuwa Muhammad Salah da kuma Vardy kowanne ya zira ƙwallaye shida-shida a raga a gasar Premier League, sannan a gasar Serie A, Immobile da Dzeko kowanne ya ci ƙwallaye shida-shida. Haka ma Jonathan David da kuma Laborde da kowanne ke da ƙwallaye shida-shida a gasar Ligue 1. To kuma wannan rahoto na wasanni shine ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci. Amma kafin mu sallama da ku, kamar yadda aka saba, kada ku manta, za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafenmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu duk at Unity TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman Rabiu Abdullahi wadda ya tace labaran, sai kuma Ibrahim Awal GSM da abokin aikin Habibu Tijjani Shehu da ke sarrafa na'ura. Ni Suleiman Hassan da na karanto muku labaran nake cewa mu huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.